Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ka manta baka mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, don Allah ka daure ka danna subscribe kamar haka, sai ka danna alamar ƙararrawa kamar haka, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar mun ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Yau darasinmu na yau, abinda nake so in nuna muku yadda za ka tura application, duk wani application ta cikin Facebook. Ma'ana ka tura ma wani application ta cikin Facebook. Amma kafin in nuna muku wannan yadda ake yi, ina roƙon ku idan sabon zuwa ne kai ko kuma ka manta baka yi mana subscribing ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, kai mana share ga abokanku a social media gaba ɗaya. Idan kuna da ƙarin bayani kuma ko tambaya, to ku yi mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa. Abin da nake so in nuna muku shine yanda za ka yi ka tura application, duk wani application ta cikin Facebook ɗinka. Akwai wani lokaci za ka yi ƙoƙarin downloading wani application, amma sai ka ga cewa application ɗin nan babu shi. Ka neme shi a Play Store kwata-kwata ka rasa. Duk wani yanda za ka yi ka same shi ka rasa, sannan kuma wasu suna amfani da shi. Ko kuma gashi ka same shi a Play Store ɗin, ka rasa yanda za ka yi ka ɗauke shi. Sai a riƙa cewa ba ƙasarka ba dama ka ɗauki wannan application ɗin. Saboda haka idan an bi ta wannan hanyar, misali wani na da wani application, zai iya turo maka shi ta cikin Facebook ɗinka, sannan sai ka yi ƙoƙari sai ka yi amfani da shi ka sa, ka ga an magance wannan matsala. Shi yasa na ga ya dace in nuna muku hanyar da za ku bi ku tura application ɗin saboda wasu su amfana. Abin da za ka yi da farko shine sai ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Misali ka shiga cikin Play Store ɗinka. Idan ka shiga Play Store, daga nan sama wajen da ake rubuta searching, sai ka rubuta RAR. Ka gane? Misali kun gan shi na row. Kun gan shi? Wannan application ɗin za ka ɗauko. Kun gani sama da mutum miliyan 100 suke amfani da wannan application ɗin. Sannan kuma mutum kusan 8,003 suka yaba da wannan application ɗin. Sannan ba shi da nauyi. Yana da kyau dai kusan kowa ma ya mallaki wannan application ɗin. Bayan ya kawo ka nan, abin da za ka yi sai ka zo ka danna. Kun ga wannan shine logon application ɗin. Kun ga yanda yake, suna da yawa a wannan ɗin. Sannan abin da za ka yi na gaba, sai ka zo ka danna install. Misali zan ajiye muku link ɗin application ɗin. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a cikin description. To kun gani? Duka ba nauyi gare shi ba. Gashi nan dai yanzu yana installing. Duka duka MB 5 ne, ba shi da nauyi. In ka daure ka yi shi cewa ka mallake shi, ya kasance kowa yana da shi a waya. To bayan ya gama installing kamar haka, abu na gaba da za ka yi sai ka zo ka danna open. Kowa ya san yadda ake yi. In ko da ka fita daga nan, za ka iya zuwa can kan desktop ɗin wayarka, sai ka danna open ta wurin. To bayan ka zo sai ka danna open a nan gurin. Ka gani? To zai tambaye permission. Zai ce ka ba shi dama ya shiga cikin hotunanka da contact da komai na wannan, sai ka ce ka ba shi dama. Sai ka ba shi dama haka. Kun gani? To wannan za ka iya dakatar da shi. To kun ga yanda fuskan application ɗin da za ta fito muku da shi. To a muƙaddara cewa kowa ya san cewa in ya shiga cikin file manager akwai folder daban-daban daban-daban wanda cewa haka ta ciki zai ga komai da komai. To abin da za ka yi shine sai ka duba da kyau ka lura, sai ka je ka nemo folder da application yake ciki. Nake so ku gane. Kusan mafi akasari dai cikin Xender ne za ka ga application yake akan wannan ɗin ku. Idan kuma baya cikin Xender, sai ka nemo a ina application yake a cikin wayarku. Idan ka nemo daga nan sai ka yi amfani da shi sai ka tura. Abin da za ka yi shine ba ma application ba, kusan komai za ka iya tura zai je can a matsayin link, mutum zai iya ɗaukan shi hankali kwance cikin Facebook ɗin shi. Misali kun gani, in ka shiga Xender ɗinka ka gani, za ka zo ka shiga ciki, misali ka ce apps. To kun gani, idan ka shiga cikin apps, Kaga yanzu misali kun ga application nan guda biyu. To abin da ya kamata kai kawai zaka zo ka cike wannan. Kaga ka zaɓi wannan misali. To daga nan sama ga wasu layuka nan guda uku, ka gansu? Sai ka danna a kansu. Idan ka danna a kansu, me ya kamata? Sai ka zo ga wani wuri nan da aka rubuta send, sai ka danna send. To da ka danna send zai fito maka da zaɓi, za ka iya tura a wurare daban-daban daban. Idan ka danna a kan shi zai fito maka da messenger ɗinka. Send light application to Facebook Messenger. Kun gani? Idan ya fito maka, kun gani gashi nan ga sunayen mutanen ka nan kaza da kaza kaza. To abin da za ka yi kawai sai ka zo sai ka danna, sai ka zaɓi wanda kake so ka tura ma, kawai sai ka danna sai ya ɗauka. Ka gani in ka danna send, yanzu misali in ka danna send, kaga shikenan application ɗin ya tafi. Kaga ka danna send, shikenan ya tafi application ɗin. Ka gani, duk wanda kake so ka tura ma application ɗin kawai za ka danna sai ka tura mashi. Kaga shikenan ba tare da wani wannan ba za ka ga cewa application ɗin ya je mashi. To ta wannan hanyar ne za ka bi ka tura duk wani application da kake so a Facebook. Bari mu fita ka gani. Bari mu fita ka gani, mu shiga cikin Messenger. Bari mu gani. A ga misali sai ka zo ka tambato, kaga yanzu ga wannan number da na tura ma a sama. Ka gani, sai ka zo ka danna kanshi. To ka gani yanzu ga application ɗin nan kuka lura gashi nan har ya je masa. To haka za ka gani in ya je kawai da ya danna download zai fita abin sai kawai ya yi downloading ya ci gaba da amfani da shi. To ta wannan hanyar ne za ka bi ka tura duk wani application da kake so a wayarka ba tare da matsala ba. In baka da shi ka tambayi wani ya tura maka. Wannan bidiyon idan ya burge ku, to da Allah ku danna mana like saboda ya yaɗu da yawa ko ina da ina, sannan ku yi mana share a social media gaba ɗaya.